Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal ardi ja'il al-mala'ikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Sannan kuma ya ce wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen suratul zumar. Kaga an buɗe da shi kuma an rufe da shi. Shi yasa sai dunkule ce wa lahul hamdu fil ula wal akhirah wa lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah madaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Lafazin rabbu yana nuna al'amura guda uku: al-khalqu wal mulku wat tadbir. Wato shine mahalicci, kuma shine mai mulki, kuma shi ke gudanar da al'amuran bayan kaɗin ba tare da taimakon wani ba. Da haka sai ya zama rabbul alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Ba wanda ya tarayya da Allah wajen halittan bayansa, shi kaɗai ya halitta. Sannan Allah ne mamallakin bayi din, ba mai mallakar wani abu cikin sama ko ƙasa sai Allah madaukakin sarki. Uladu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqal dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Sannan kuma shi ne wanda yake yudabbir al'amra, ya kawo dare, ya kawo rana, ya kawo sanyi, ya kawo zafi, ya canja yanayi, duk wannan tadbir ke da shi kadai ke. Da haka sai zanto rabbul alamin. Banda Allah ba wanda yake wa duniya wannan gata din, halittarta, mallakarta da kuma gudanar da al'amuranta bisa ga tsari ba tare da an samu cikas tsakanin abin da yake faruwa da sama ko abin da yake faruwa a ƙasa ba, ko abin da yake faruwa cikin dare ko abin da yake faruwa cikin rana ba, wanda ke nuna girman ikon Allah. Ar-Rahman Ar-Rahim ma'anarsa ta riga ta gabata cikin basmala. Maliki yawmiddin, ko ka ce maliki ko ka ce maliki, dukkan su kira'a guda biyu ta tabbata, ko ce kira'a ce mutawatira. Imam Shafi'i ya ce wa maliki yawmiddin rawihi nasir, wato da Imam al-Kisa'i da Imam Asim ibn Abu Nujud al-Kufi su ne suka karanta maliki yawmiddin bi isbat al-alif. Baqiyatul qurra suka ce maliki yawmiddin bi hazf al-alif, wato mamallakin ranar sakamako, domin addin ana nufin aljaza, sakamako, kamar da Imam Bukhari ya rawaito asar daga Ma'mar, wato addini nufin aljaza, har ya ƙara cewa kama tadinu tudanu, wato irin yadda kai haka za a yi maka sakamako. In ka kyakkyawan aiki a maka kyakkyawan sakamako, in ka mummunan aiki a yi maka mummunan sakamako. Allah ya tsare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka kaɗai muke bauta ya Allah, gare ka kaɗai muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wato an gabatar da maf'ulan bihi mansub shine iyyaka akan fi'ili din wanda shine na'budu. Wato abin da wannan ke nunawa bauta haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin sa. Kamar yadda neman taimako cikin abin da ba mai iya yin sai Allah, haƙƙin Allah ne shi kadai, wani baya tarayya da Allah cikin wannan. Shi yasa ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, ka shiryar da mu as-siratal mustaqim, tafarki wanda yake madaidaici. Siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dallin, ba kuma tafarkin fatattu ba. Ya tabbata cikin Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal cewa al-maghdubi alaihim su ne yahudu, ad-dallin kuma su ne nasara. Wato muna neman tafarki na waɗanda kai wa ni'ima, ba tafarkin waɗanda kai fushi da su ba, ba tafarkin waɗanda suke batattu ba. Batattu Krista, a waɗanda aka yi fushi a gare su kuma Yahudu. To dan me suka sami siffa ta an yi fushi da su? Su kuma waɗancan dan me suka sami siffa ta cewa su batattu ne? Su Yahudu abin da ya sa Ubangiji ta'ala ya fushi da su, wato suna da sani amma ba sa aiki da sani. Sun san gaskiya amma ba sa aiki da ita. Domin manzon Allah da ya zo kafin ya zo sun fi kowa sanin sa. Allazina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wato sun fi kowa sanin sifofin manzon Allah a rubuce cikin at-Taura da Injila a wurin su. Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim. Da kaga shi sun san gaskiya suka bijire mata, sai ya kasance Allah ya yi fushi da su. Su kuma Kirista ko Nasara, su kuma batan su ya zo ne ta hanyar yin aiki da jahilci. Su ba sa aiki da ilimi, dan jahilci ne, dan da ganin yadda aqidar take, A ce maka ga abu ɗaya ne kuma uku ne lokaci guda, in banda jahilci za ka yadda da wannan? Kai ka san cewa babu yanda za a yi ko wajen rubutawa siga ɗin ɗaya ba ta ɗaya da ta uku. To kuma haka wajen lissafi ɗaya, biyu, uku, wannan kuma ɗaya kaɗai, amma kuma duk dai abu ɗaya ne. Ya za a yi wata ƙwaƙwalwa ce za ta karɓi bakuncin wannan aƙidar? To saboda haka jahilcin da ke cikin aƙidar nasaranci shi sa aka samu suna batattu. A rashin aiki da ilimi da ke cikin aƙidar yahudanci shi sa aka yi fushi da su. To shi sa Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa dukkan mutumin da yake da sani baya aiki da saninsa cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya sani yana da wani kaso, yana da wani rabo na siffar yahudanci ta. Haka dukkan mutumin da yake aiki da jahil a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sawa'un mace ne ko namiji, ya zaɓarwa kansa zama cikin jahilci, ba zai yi karatu ba, ba zai yi tambaya ba, ya ji yaya ake addini, yana addini da ka bai san yadda ake ba, to yana da wata sifa ko rabo na siffar Kirista, ko shakka ba. Gwargwadon faɗin jahilcinka, gwargwadon yadda kake ƙara kusanci da kiristanci, gwargwadon ilimi da kuma baka aiki da shi, gwargwadon yadda kake kusanci da yahudanci. To kuma manzon Allah ya faɗakar da mu, ya ce lalle ku kiyaye tafarkin waɗannan guda biyu. Shi yasa kuma aka karantar da mu suratul Fatiha, kullum muke roƙon Allah dan kar mu faɗa cikin su. A nan ba wai ana maganar bai hude ba ne a matsayin sa na bai hude, saboda mummunan siffar sa ta ilimi baya aiki da shi. Ba wai ana magana ba ne Kirista a matsayin sa na Kirista, a'a, saboda mummunan siffar sa ta jahilci, aiki ba tare da ilimi ba. To dukkan wanda ya yarda ya zaɓar wa kansa ɗaya daga cikin wannan, to ya tabbatar cewa wato yana da wani rabo na wannan sifa. Allah ya tsare mu. Shi yasa sai muke roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka sayar da mu tafarki madaidaici, siratal ladzina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a gare su, ghairil maghdubi alaihim, ba waɗanda kai fushi a gare su ba, wala dhalin, ba kuma batattu ba. To kuma an fassara cewa waɗanda Allah ya musu ni'ima su ne wato waɗanda Allah ya zana cikin suratu An-Nisa da Allah ya ce man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wato wannan ayari na mutane guda huɗu, annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, su ne waɗanda Allah ya wa ni'ima. To kullum kana roƙon Allah, kina roƙon Allah lokacin da kike karanta suratul Fatiha cewa Allah ka saka cikin wannan ayar. Kaga ai babu ayari mai albarka irin wannan. Annabiyun, as-siddiqun, ash-shuhada, as-salihun, yasa Allah ce wa hasuna ulaika rafiqa. Zalika al-fadlu min Allah. Wato kaga babu abota mafi kyawu saboda a ce ka abokanci waɗannan ayari guda huɗu da Allah ya bayyana su. Wannan a taƙaice shine bayanin suratul Fatiha ta fuskar kalmomin da ta kunsa. A nan gurin malai yake cewa an yi saɓani, marwaita sun yi saɓani fi kauni suratul Fatiha Makkiya, bi ma'ana annaha nazalat ba'da al-hijra aw hiya min as-suwar allati takarrara nuzuluha li asbab mukhtalifa. Shin suratul Fatiha Makkiya ce ko kuma a'a Makkiya ce madaniya ce nan take? Malamai sun yi saɓani. Waɗanda suke ganin Makkiya ce suka ce saboda dalilai da yawa, kaɗan daga cikinsu ga guda biyu. Dalili na farko, an shar'anta sallah a daren Isra'i. Manzon Allah kuma ya ce la salata liman lam yaqra fiha bi ummil Qur'an. To kuma Isra'i da Mi'raji an yi shi ne lokacin manzon Allah na Makka kafin hijira zuwa Madina. Anan aka shar'anta sallah, kuma aka nuna sallah ɗin nan ba ta yiwa sai da Fatiha. To kaga ashe a lokacin akwai Fatiha, domin da ba Fatiha ina batun cewa babu sallah sai da Fatiha. Ɗaya kenan. Dalili na biyu, suka ce Allah ya goranta wa manzansa dan tunatar da shi ni'imarsa cewa walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Hakika mun baka guda bakwai da ake yawan maimaita karantun su, ake yawan maimaita karatun su, sura ɗaya mai aya bakwai, wal qur'an al-azim, mun baka qur'ani mai girma. Wannan sab'ul masani, suratul Fatiha ita ce sab'ul masani. To kuma wannan ayar da take cewa an baka suratul Fatiha, aya ce cikin ayoyin suratul Hijri, wanda suratul Hijri kuma sura ce Makkiya gaba ɗayanta, wanda wannan ya nuna an saukar da Fatiha har kafin a zo a ce jiki wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim, da waɗansu da dalilai masu yawa, amma na tabbatar wannan sun fito fili. Amma waɗanda suke cewa a'a suratul Fatiha tana daga cikin surorin Madina, hadisi suka dogara da shi da Abdullahi dan Abbas ya rawaito daga manzon Allah, yana cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah na zaune wata rana a cikin Madina, sai aka ji wani irin ƙara kamar an buɗe ƙofa. Sai manzon Allah ce da sahabbai, Yau wata ƙofa aka buɗe cikin kofofin sama, kafin yau ba ta buɗe ta ba. Ga wani mala'ika nan ya sauka, kafin yau bai taɓa sauka sararin duniya ba. Aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ana maka bishara da haske guda biyu, an baka haske guda biyu, lam yu'tahuma nabiyyun qablak, kafin ka babu wani annabi da aka bai su. Menene hasken guda biyu? Sune suratul Fatiha wa khawatim suratul Baqara, wato suratul Fatiha da kuma ƙarshen suratul Baqara, shine amana rasulu zuwa fansurna ala qawmil kafirin. Sune haske guda biyu da aka bai. Ba inda za a yi ka maimaita wannan kalmar ka roki Allah wata buƙata fa sai Allah ce an baka. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana, Allah ce kad fa'al. Wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, qad fa'al. Wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, qad fa'altu. Wa kaza wa kaza, qad fa'altu. Har zuwa ƙarshe. Fa sunna ala alqawmil kafirin, Allah ce kad fa'altu. To kaga wannan na nuna an saukar da Fatiha a ina? A Madina ke. To amma babu matsala a nan gurin, wannan bai karo da wancan ba, domin akwai cikin surori waɗanda aka maimaita saukar da su, an saukar da su a abin nan a Makka, sannan kuma aka sake saukar da su a Madina. Sai dai ba ma iya tabbatar da hakan sai in muna da dalili tabbatacce, ba wai kawai shafi fata za mu yi ba. Ba wai za yi in zauna in yi shiru in yi tunani in ce sura kaza su biyu ta sauka, ta sauka a Makka, ta sauka a Madina. A dole sai ina da nasi. Kaga nan gurin mun tabbatar ta hanyar nasu suratul Fatiha yar Makka ce, sannan mun tabbatar ta wannan hanyar wannan hadisi riwayar Muslim daga Abdullahi da Abbas cewa kuma suratul Fatiha yar Madina. Sai wannan yana an saukar da ita so nawa? So biyu. An saukar da ita a Makka, an sake saukar da ita kuma a Madina. Wa hiya sabu ayatin bil ijma, tana kunsar ayoyi guda bakwai. Lakin man lam ya'ud al basmala aya, sirata ila alaihim aya, wa ghayr al maghdubi ila ad-dallin ayatun ukhra. Wato duk malamai sun yi da ayoyinta guda bakwai. To amma kamar da na faɗa ɗazu, waɗansu malamai suna ƙirga basmala cewa aya ce cikin ayoyin suratul Fatiha. Sun dogara ga hadisin wato Ummu Salama, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta zo za ta yi karatu, ta ga yadda manzo Allah ke yin karatu, ta karanta bismillahir rahmanir rahim, ta kuma karanta alhamdulillahi rabbil alamin. Wato sai wannan ya nuna a lissafin ta basmala aya ta farko kenan, alhamdulillahi rabbil alamin aya ta biyu, har ta ci gaba zuwa ƙarshe. Tace kuma wannan shine karatun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su waɗanda suke ganin basmala ba aya ta cikin ayoyin suratul Fatiha ba, wato wata aya ce ko jumla ce mai zaman kanta da ake buɗe sura da ita, suka ce ai muna da hadisin Muslim wanda ya tabbata cikin sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, wanda hadisi ne kudusi, Allah madaukakin sarki ke cewa na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Abin da yake nufi da sallah nan ana nufin suratul Fatiha. Yace idza qala al-abdu alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allah ta'ala hamadani abd, wa idza qala ar-rahman ar-rahim qala asna alayya abdi, wa idza qala malik yawmiddin qala majjadani abdi, idza qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in qala hadha bayni wa bayna abdi, wa idza qala ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina ila akhirih yaqulu hadha ha'ula'i li abdi wa li abdi ma sa'ala. Mahallin shahid cikin hadisin da ya ce na raba Fatiha ko sallah, wanda ana nufin Fatiha din, gida biyu tsakanina da bawa, sai ya fara daga ina? Alhamdu. Yace idan bawa ya ce alhamdulillah, ya ce idza qala al-abdu bismillah, kaga kenan ba ta ci da tana ciki da Allah ya lissafa. An fahimta ku? Matsala ce ta saɓani tsakanin wannan ɓangaren da wannan ɓangaren. To amma kira'o'i da ake da su guda bakwai, akwai qurra'u da suke ƙirga basmala aya ce cikin ayoyin Alqur'ani, akwai wanda ba sa ƙirga ta. Wato kamar wato kuma idan an samu kira'a guda biyu suka ce alqira'atani kar riwayatayn. In ka samu kira'a, wata kira'a an karanta Qur'ani da kaza, wata kira'a an ce kaza, yukhadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yukhadi'una illa anfusahum, wata suka ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Baka karanta wannan, baka karanta wannan, kowace gaskiya ce, kullu min indillah. Illa iyaka alqira'atani kar riwayatayn, yadda hadisi in riwaya ta zo guda biyu kowace zaka yi aiki da ita, to haka in qira'a ta zo guda biyu kowace zaka yi aiki da ita ta fuskar ma'ana. An fahimta ko? Saboda haka wannan abin da ya shafi wannan kenan. Malik ce man adda aya fa kulluhu indahu ayatun wahida, wato wanda suka ƙirga basmala aya ce kamar yadda muka faɗa da su tun daga siratal ladzina har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ɗaya ce. Wanda ku suka ce basmala ba ta cikin suratul Fatiha, kaga kenan siratal ladzina an'amta alaihim aya ta shida kenan, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya ta bakwai. Walaha asma'un kathira, tana da sunaye da yawa. Da farko al-Fatiha liftah al-kitab biha, da an buɗe littafi da ita. Na biyu wa ummul Qur'an, ana kiranta ummul Qur'an li shumuliha ala jami'i ma'anil Qur'ani wa ulumihi, dan ta ƙunshi dukkan ma'anonin Alqur'ani. Na uku suratul Hamdi, ana kiranta suratul Hamdi. Na huɗu suratul Salati, Na biyar ana kiranta as-sab'ul masani. Na bakwai ana kiranta ar-ruqya. Na takwas ana kiranta an-nur. Na bakwai kenan. Na bakwai ana kiranta an-nur. Na takwas addu'a. Na tara al-munaja, lima fi zalika min al-munasabat. Dukan waɗannan sunaye da malam ya ambata guda takwas ko tara, wato saboda malamai suna lura da dangantaka ne wajen sanya mata wannan suna. Menene akwai sababba, akwai dalilai da suke kula da su wajen sanya wannan suna. Imam Suyuti cikin littafin Al-Itqan fi Ulum al-Qur'an ya kawo sunaye na suratul Fatiha sama da suna 20 daban-daban. Amma al-Imam Ibn Ashur a cikin littafin At-Tahrir wa Tanwir na tafsiri ya ce gaba ɗaya abin da Suyuti ya kawo guda uku da suke da hujja.